Shine ɗan adam. Ma dama ɗan adam ya zauna jahili ba tare da ilimi ba, to zai zamanto kamar yadda ka san dabba, haka rayuwar shi za ta ci gaba da tafiya. Domin daman abin da ya bambanta ɗan adam da dabba abu biyu ne. Mai Ta'limul Muta'allim ya kawo mana ɗabi'u na dabbobi. To duk ɗabi'ar da ka san ɗan dabba na da ita, to ɗan adam shi ma yana da irin wannan ɗabi'ar. Mun fahimta. Ɗabi'ar duk da dabba take da shi, ɗan adam yana da shi. Amma abin da ya bambanta ɗan adam da dabba shine abu biyu: ilimi da hankali. To idan babu ilimi, har rashin hankalin yana iya shigowa a ciki a riƙa ayyuka na dabbanci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana yin ilimi farilla ne. Mutum ya je ya nemi ilimi farilla ne. Akwai faradul aini a cikin neman ilimi. A lokacin da mutum ya tashi yin abu, to a daidai wannan lokacin ya zama faradul aini ya san wannan abin matsayin shi menene matsayin shi a ilimance, a shari'a, a hankalce. Shine ake cewa faradul aini. Mun fahimci wannan. Kana dariya. Babu bambanci da dabba, ina tabbatar maka da wannan ɗan adam in babu ilimi. Na faradul aini kenan, ka san abin da kenan. Allah ya bambanta mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Allah da kansa, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda ke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi suna zama ɗaya? Ai jawabin ansa la. Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu wal ladzina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga darajar, ko kuma Allah ya ɗaga darajar waɗanda suka yi imani ta fuskar tauhidi, wallazina utul ilma, da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi. Da ilimi ne ɗan adam yake samun ɗaukaka a duniya, yake samun ɗaukaka a lahira. Matsayi na ilimi ba inda bai kai ɗan adam. Ya zaunar da shi kujerar, in bawa ne, ya zaunar da shi kujerar ɗa, ya zaunar da shi a bisa kujerar saraki. Ilimi kenan. Ma'abuta ilimi su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akrimul ulama'a, ku girmama malamai. Sai ka ga mutum yaro ne, amma za a riƙa girmama shi ba don komi ba sai don wannan ilimi ɗin. Wannan kenan.